Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 13. Uncle Aminu da ke zaune yana kallon su ya ce, "Bello, kalli kaza, kamar ɗaliban mu Bilkisu Kabir kai ta nake gani tare da Anisa." Bai ɗago ba, cikin rashin kula ce, "Tunda ka gane ta, ita ɗin ce." Daga haka ya ci gaba da abin da yake ba tare da ya ba magana Aminu muhimmanci ba, balle har ya kai ga duba inda yake nuna mai. Cikin sauri Uncle Aminu ya miƙe ya isa cikin karfan da yamma wajen kwanya. Cikin kaushin murya ya fita, "Bilkisu Kaita," ya faɗa da ɗan ƙarfi. Anisa da bi Kaita da ke shirin shigowa ƙofar da za ta sada su da babban falon gidan suka ɗaguwa tare cike da mamaki. Bi Kaita ta ce, "La Uncle Aminu, good afternoon," ta faɗa fuskar tana bayyanar da fara'a. Domin daga inda suke tana hango Uncle Bello zaune sai da jarida da ke hannunsa ta kare fuskarsa. Anisa ko cin magani ke ta fa cin magani ta yi ta kau da kai. Aminu na lura da ita, cikin ranshi yana faɗin, "Wannan yarinya kamar wata majanuniya." Cikin sakin fuska ya amsa mata yana, "Ya take, ya hutu? Fatan za ku da mana ku dora daga inda kuka tsaya ko?" Cikin jin daɗi bi kai ta ce, "Insha Allah sa, ni da Salamatu Jibiya nan za mu kare ta. Ani ce dai ta ce ta bar mu." Uncle yana yar dariya kafin ya ce haka ta ce muku ƙarya take, ita ma can ɗin za ta koma, dolenta ne. Ya faɗa yana kallon Anisan wacce ta rago tana hararar shi ta ƙasan ido jin abin da ya ce. Ganin haka ya sa ya ce, "Ke uban wa kike harara? Baki da kunya ko? Bar gani ina gidanku kina ganin sojoji na yawo, har yanzu ina matsayin malamin ki ne. Sai na sauko na casa ki yanzu nan," ya faɗa yana nuna ta da baki. Turo baki gaba tai tana kunkuni. Baki ya riƙe kafin ya ce, "Maza ki ce ya haƙuri." Idanuwanta ta ɗago tana kallon shi. Lokaci ɗaya tana wani bata fuska. Fara sakowa ya daga step ɗin yana faɗi, "Idan kika bari na sako ƙasa nisa kina cikin matsala," ya faɗa cikin kakkausan murya. Bilkisu ce saurin dantsiya na Anisa tana kallon ta. Ganin ya kusa karasowa ne ya sanya ta rankwafa tana faɗin, "Sorry sir," ta faɗa idanuwanta suna kawo ƙwalla. Tsayawa ya kafin ya ce, "Ɓace mun da gani, mara hankali kawai." Hannun bi kai ta ta fusgo suka wuce ciki tana kunkuni tare da harare-harare. Ita kuwa Bilkisu dariyarta ta ƙunshi. Komawa ya zauna. Tare baki Uncle Bello yana kallon shi. "Kana son sakawa kanka damuwa," ya faɗa yana kallon shi. Na ne kuma me nayi? Murmushin ranin waye mai kafin ya ce, "Imana banda da maka raini, na ruwanka da Anisa da ƙawarta? Ka ga fa nan fa ba kucar kwashi bane. Sakaci kaɗan za ka yi yarinya ta zage ka, ballanta na waccan yarinyar da ba ta da kunya, ba ta ganin girman kowa," ya faɗa lokaci ɗaya yana miƙewa cikin kokuluwa. Uncle Aminu ne ya ce, "Ina ruwanka? Ni dai na san ina da barkwanci da sakin fuska, kuma yarinya ta kama raini wallahi zane ta zan. Na jefi wanda ko a gida bai da daɗin sha'ani." Baban Bello yana kallon Uncle Aminu kafin ya ce, "Shikenan." Daga haka ya shige ciki ya bar shi nan yana bin shi da harara. A cikin gida kuwa bi kai ta yau ta ga Anti Rahila, Hibba da Dadan da Anisa ke ba su labari. Da yake wannan ne zuwanta na farko. Gara yan Jibiya ta zo sau ɗaya. Ita ko Anisa gidan su bi kai ta ta taɓa zuwa Katsina. Sanda suka je gidan Abba Kabiru ita da Anti Rahila da yawa Mukutar, sai ta roƙe shi ya saka direba ya kai ta. Ta jinjina daular da Anisa ke ciki duk da kowa san matsayin Mukutar ɗin a faɗin ƙasar, amma a cikin ranta tana mamakin Mr. Bello yanda bai ɗauki duniya a bakin komai ba. Kafin ka ce kwabo an cika bi kai ta da kayan makulashe da abinci a gabanta. Sai da suka ci suka yi na ita da Anisa, sannan suka koma ɗakin Anisa suka dasa sabuwar hira. Sallah kawai ke tada su har dare lokacin da suka fito. Har yawa Mukutar ya dawo nan Anisa ta je ta gaishe shi ita da bi kai ta. Har yana zolaya Anisan da cewa ko za ta koma Zamfara ne. Da sauri ta ce ta yafe, aka sa dariya ga baki ɗaya.
Bi ta nan ta kwana saboda ta kira ummanta ta faɗa mata. So direban su shi kaɗai ya koma sai washe gari ranar biki Anti Rahila ta ce Anisa ta shirya ita da Hibba su raka Bikaita gidan bikin. Haka kuwa kai sa Anisa 'yan mata aka taɓa ado aka wuce Malam Inuwa ya kai su can Maitama. Bayan Anti Rahila da Dada sun cika Bikaita da kayan arziki, ta tafi tana murna da kuma yaban karamcin su. Haka ita ma Bikaita a can gidan sha'anin sai nuna Anisa take a matsayin ƙawarta. Ummanta sai ita za ta saka, ta rasa inda za ta saka su. Nan suka yi sai yamma sannan Malam Inuwa ya zo ya ɗauke su suka koma gida. Bayan an cika musu kayan biki niki-niki. Nan suka sallama da Bikaita domin washe gari da safe za su koma. Suka rabu akan sai sun yi waya. Bayan Bikaita ta ce a gaida mata da Uncle Aminu da kuma Mr. Bello. Ba ta da Anisa ce kafin ta ce in kin matsu ki zo da kanki. Haka suka rabu cike da kewa. Tun balle ma Anisa da take jin kaɗaici. Saboda ba ta da abokin hira sai Hibba da Dada. A Katsina Abba Kabiru cikin fada Abba Kabiru ya ce, rufe min baki sakarya. Ke dai ki ce ba ki da dabara irin ta 'yan matan wannan zamanin. Amma har a ce wani ƙaramin halitta Bello ya gagare ki, ya faɗa cikin kulluwa da jin haushi. Baki Zubaida ta tura kafin ta ce wallahi Abba na yi iya bakin ƙoƙari na. Ranan nan fa kusan targaɗe ya mun. Ya ce mu daina kusanto shi, shi ba dan uwanmu ba ne, ba mu haɗa komai da shi ba. Hajiya Karima da ke zaune gefen Zubaida, ɗaya da bisa ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Ta bai baki dai ta ce wa Alhaji tsoron yaron kake ji ne ko ko me? Kake ta wannan kumfar bakin? Yarinyar nan tana iya bakin ƙoƙarinta amma ko yabawa bai taɓa yi ba. Hakuri za ku yi ku ƙyale shi tunda bakar zuciyarsa har yanzu ba ta jin za ta iya yafe muku. Abba Kabiru ne miki yana sa babbar rigarsa yana faɗin lalle ba ki da hankali Karima. Ta ya zan ƙyale shi? Ai mafita ɗaya na samu sa'ar da zai zama surukina. Shi ne kaɗai zai sa ya yafe mana laifinmu na baya. Kamar yadda ɗan uwansa bai riƙe mu ba. Kina ganin yanayin yaron nan wallahi sai ya iya maka mu a kotu ni da Garba. Kuma tsaf za a ɗaure mu tun da mun aikata. Hajiya Karima ce ta mika hannu tana kwantar da Zubaida kan cinyarta. Tana faɗin kai ma ka san ba zai yi hakan ba. Ai dolensa ne ku. Domin kuwa ku nashi ne kuma Mukutar ba zai bar shi haka ba. Zubaida ce ta saurin cewa Umma to shi ma daɗin tsoron Uncle Bello fa yake ji. Duka gidan nan suna son shi ba mai ɗaure. Kowa ɗaure mai gindi yake yi. Kowa fa baya mai faɗa balle ma Dada. Ki ga fa ko faɗa ma ba mai son yi mai. Umma gaskiya suna son shi sosai. Abba Kabiru ne ya tsaki yana faɗin na sani shi nake gudu amma ke Karima ba kya ganewa. Wannan tsohuwar bafulatanan nan dama tun farko ni ba ce mun ba. Ina ma tunanin fa ita take zuga Bellon ba wani ba. Ke ko zuciyarsa kan ba na zuri'an mu ba ne. Can ya kwaso shi wajen dangin Fulani. Kin san su da bakar zuciya da mugun abu. Ya karasa faɗa yana riƙe ƙugu cike da jin haushi. Ba ta samu zarafin magana ba Abba Kabiru ya ci gaba da faɗin. Ni fa abin da nake gudu Karima, kada wannan shegiyar Zulfar kin san ita da uwarta makirai ne. Su je su karkatar da hankalin shi ya aure ta. Ai ni na kaɗe, haɗuwa za su yi da Garba su yaƙe ni na shiga uku ga baki ɗaya. Hajiya Karima ce ta ce haba Alhaji, ya ma za a haka ta fara? Ai Alhaji Garba in bai taimake ka ba, ba zai yaƙe ka ba. Sai dai ita Hajiya Sahuran don ba ta da kirki, kuma in dai bai auri Zubaida ba sai dai kowa ya rasa. Jinjina kai yayi yana faɗin shi ne maganar gaskiya. Kasin da ke ƙofar falon tun da ya ƙaraso yana fana ba ni fa bana ganin laifin Bello. Ku ne masu laifi tsakani ga Allah, ba ku kyauta ba, kuma ko ni ne irin matakin da zan ɗauka kenan. Ya faɗa yana zama akan kujerar da take kusa da Hajiya Karima. Harara Abba Kabiru ya lafta mai kafin ya ce dalla rufe min baki sakare kawai. Ai Hashim ya fi ka kirki. Yana ƙoƙarin zuwa gidan Mukutar ɗin yana tusa kanshi.
Duk domin asirin mu ya rufu. Amma kai ba ma ka zuwa, balle na saka ka a lissafi. Kasim da ke sanye da riga da wando navy blue na kamfani mai tsada ya ce, ai ina kiran yawa Mukutar ta waya. Kuma abba ba na samun lokaci ne, kai ma ka sani. Hannu ya yarfa yana faɗin, matsatan da Allah ka bani waje. Kai ma baka da amfani. Ko abota sai ka kulla da shi Bellon mana. Tun da dama da kaɗan ya girme ka. Mu samu asirin mu ya rufu. Kada yaron ne ya ce zai yi shari'a da mu wata rana. Ya mutsa fuska Kasim ya kafin ya ce, ni fa ba na son raini. Kaga yanda gayan ne yake wani cin magani da isa. Wani lokacin fa baya ma ƙaunar haɗa iska da kai. Ni kuma zuciya gare ni, ba na iya jure wulaƙancinsa. Tun kwanaki da na taɓa kiransa ya tambaye ni wane ne. Ina face mai ni ne Kasim ɗan wajen Abba Kabir, amma gayan nan ya ce bai san ni ba, kuma kada na ƙara kiransa. Ya yanke kira, ya faɗa cikin zafin zuciya. Shiru Abba Kabiru ya kafin ya yi magana, Hajiya Karima ta riga shi da cewa, sai fa haƙuri Alhaji, amma kan kun bi son ranku. Tsakani ga Allah ko ba komai Muhammad ɗan uwanku ne. Uba ɗaya kuke. Kowa ya ji aikin da kuka yi sai ya yi tir da ku. Wata warara ya zabga mata kafin ya ce, rufe mun baki munafuka. Ina ce lokacin ba da shawarar ki nake amfani ba. Cikin daga hannu ta ce, a'a wallahi ni haihuwa na ce kwana Hansatu, ban ce ku kashe rayukansu ba. Ajiyar zuciya sauke kafin ya ce, ke ɗan ne da kuma kaddara, kuma duk Garba ne ya ja shi ya kawo shawarar. Gashi mun cika burinmu na kauda Muhammad da matar shi, mun kuma yi nasarar kwata dukiya, amma sai gashi komai ya lalace. Ƙarshen ta ma namu 'ya'yan ne ke ci ƙarƙashin nashi 'ya'yan da muka tozarta. Allah kenan, yake faɗa yana sauke numfashi. Kasim ya ce, abatun da kun tuba shi kenan, shi ma ya Mukutar ɗin ai ya yafe muku. Shi ma kuma Bellon komai zai wuce nan da lokaci kaɗan. Zubaida ta ce, Allah ya yaya dadan nan ce ke bala'in son shi, shi da Anisa. Ko guda ba ta ƙaunar ya taɓa su. Cikin mamaki Hajiya Karima ta ce, wace ce Anisa kuma? Ta faɗa tana wasa da gashin kanta. Yara kwanciya Zubaida ta kafin ta ce, kanwar Anti Rahila ce. Daji Mukutar ne ya ɗauko ta daga Borno, shegiyar yarinya ce. Tana nan sai zuba iskancin ta take, ko Bellon ba ta shakka. Makarantar da yake koyarwa ma take tare suke tafiya, kuma sun samu hutu su komo tare. Baki Abba Kabiru ya riƙe kafin ya ce, kaji ko? Ita ma matar tashi so take ya auri kanwar tata. Kin san yan Barnan nan ba kyau. Tuni za su ja hankalinsa. Kasim da ke zaune ne ya dariya kafin ya ce, kai Abba, daga magana sai ka ce zai aure ta? Zubaida ta ce, anya Abba, ba sa ga maciji fa, yanda ka san annabi da kafuri. Shi kaɗai ke iya mata hukunci a gidan nan. Da ta shiru. Ko Anti Rahila ba ta iya da fitina Anisa kamar mai bugun aljanu. Dariya ce ta ƙara kama Kasim cikin nishaɗi ya ce, ni ko har na ji ina son ta, domin ina son mace mai tsiwa. Har Hajiya Karima ce kafin ta ce, to mara kunya. Miƙewa yana so saki ya ce, umma, abu ni zan fita, zan shiga cikin gari wajen abokina Shamu. Hajiya Karima ce kaɗai ta ce mai ada lafiya. Shi ko Abu Kabiru komawa ya zauna yana wani nazari a cikin ran shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.